Kyawu na jarabta ta, littafi na 41. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Kyawu na jarabta ta, littafi na 41. Littafin da ya gabata, littafi na 40, mun dakata ne daidai inda "I need my strength beside me." Picking nata yi a kumato a hankali yana sauraron yadda ta yi laƙwas, ta yi wani kalan sanyi. Sannan ya sake manna mata wani kiss ɗin a lips, ya tashi a hankali ya wuce ya buɗe key, sannan ya buɗe ƙofa a hankali ya fice. Ya sauka ƙasa saɗaf saɗaf kamar ma wanda ya zo sata, ya buɗe ƙofa ya fita. A littafin da gabata a wurin ne muka dakata ni da ku baki ɗaya, yanzu kuma zan ja ku mu wuce cikin labarin kai tsaye. Littafin da ya samu rubutu daga Maman Shakur, wanda ni Sadiq Namiji wannan nake karanto muku shi ko. Gidansu ya shiga ya wuce side ɗinsu, buɗe ƙofa ya yi ya shiga hankali a zaune ya ga Sharif yana shan kofi, bin shi da kallo ya yi, hakan ya sa Asad ɗin ya ɗauke kai ya yi styles abin shi ya ce, "How's Dad?" Murya can ƙasa Sharif ya ce, "Ya sake farkawa, he asking for you." Da ƙyar Amme da ni muka sa ya bacci. Juyawa ya yi da kallo ya kalle shi ya ce, "Amme ta tashi?" Gyaɗa mai kai ya a hankali. Juyawa ya wuce ɗakin shi, Sharif na bin shi da kallo, sai kawai dai ya sauke kan shi ƙasa ya ci gaba da shan kofi. Yana tausaya ma Du'a har cikin ran shi dan mazan familin su are demons when it comes to mata. Shi yasa ma daga shi har Asad ba sa neman mata. Ba sa ma kula mata, ba su so ma su ending up like iyayensu. Du'a is a smart girl. Asad wani irin kawar da tunanin yayi yana istighfari yana ƙara addu'a Allah ya fitar da ita daga zuciyan shi gabaki ɗaya. Ya bashi matar shi shi ma, dan at this point he really really needs a wife. Shi ma ko ya samu natsuwa a ransa. Yana shiga ɗakin shi, bayi ya wuce yana ɗan tsaki, he really wish that girl is here wallahi. Wanka ya fito shirya tsaf cikin jallabiya, sannan ya fito ya sauka ƙasa. Bai ga Sharif a falo ba, hakan ya sa ya wuce flat ɗinsu a gurguje dubo Dad da Ammi, sannan ya fita masallaci. Ɗakin Ammi ya buɗe, ganin bata cike sa ya fita ya yi parking. Ya yi ɗakin Dad da saurin shi, buɗe ƙofa ya hankali da sallama a bakin shi. Ammi ya gani zaune a bakin gado ta yi tagumi tana kallon Dad da ke bacci. Shigowa da sauri ya yi ɗakin ya ƙarasa gaban gado inda take, a hankali ya tsuguna a gabanta. Ya kama hannuwanta ya riƙe, murya can ƙasa cike da damuwa ya ce, "Ammi." Juyo da kanta ta yi a hankali ta kalle shi, idanuwanta sun yi ja sosai. Murya can ƙasa ya ɗaga ta yana tashi tsaye ya ce, "Come, Ammi." Sakinta ya yi ya ja bargo ya gyara ma Dad da ke bacci peacefully, sannan ya dawo ya riƙe hannuwan Ammi suka fita ɗakinta. Ɗakinta ya kai ta ya zaunar da ita akan gado, sannan ya zauna kusa da ita cike da damuwa ya ce, "Ammi, look, please Ammi, my whole world will better if anything happens to you, Ammi, dan Allah. Dan Allah ki daina damuwa, Dad will be fine, I promise you that. Idan yau doktan shi ya zo an jima babu improvement, zan fitar da shi out of this country. Na kai shi best hospital in NY. I promise you that. Kin ji?" Gyaɗa mai kai ta a hankali, ta kai hannuwanta tana share idanuwanta tana ƙoƙarin hana kanta kuka, sai kuma ta fara ta ce, "Asad, I can't help it ne but to sorry. These few days I have been so so happy da zancen aurenka. Bikin ɗana ta sa a gaba, na sanya shi a gaba, na ma manta da mahaifinka. I did not care of my husband. Ban ma san baya da lafiya ba sai da aka kawo min shi jiya kafa a shanye. Asad, I am so a terrible wife." Ta share hawaye ta ce, "Ni da babanka had our differences, but no one matter what, Asad. Ina son mahaifinka, shine komai nawa. He is the only man na taso ina so, sannan har zuwa yau na tsufa ina so. Asad, ban san anything ya samu mahaifinka. I don't want to picture how my world will look without him. Ban san anything ya same shi wallahi kuwa, Asad." Ta fashe da wani irin kuka da sauri Asad ɗin ya rungume ta. Ya damu da Dad, but ko kuda baya so ya ga yana damun mahaifiyar shi. A hankali yake bubbuga bayan ta ya ce, "Ammi, I promise you zan yi komi zan yi don na tabbatar Dad ya ji sauƙi, kin ji?" Gyaɗa mai kai kawai ta a hankali ta ce, "Allah ya maka albarka son, Allah ya baku yara na gari kai da Du'a." A hankali ya ce, "Amin Amina." Sakin shi ta yi a hankali ta sa bayan hannuwa ta goge fuskanta sannan ta kalle shi. Ta Ƙaƙalo mai irin murmushin nan wanda ake nemo sa dole ganin ya bala'in damuwa, ta ce, "Tashi ka je masallaci, du'a na wajen Hajiya ko?" Gyaɗa mata kai. Murmushi ta yi ta ce, "Gwara ta zauna a wajen, tashi ka je masallaci." Tashi a hankali ya wuce ya fita daga ɗakin. Goge hawaye da ya ji sun zubo mata ta yi, sannan ta kalle ta. Ta lallaɓa ta tashi hankali tana dafa bango saboda mugun ciwon kan da take yi. Bayi ta shiga ta ɗauro alwala, ta fito ta shimfiɗa dadduma ta hau sallah. Sai da Dad ya ji fitansu ya san dole Asad da Sharif za su je masallaci. Ita kuma Ammi za ta yi sallah. Hakan ya sa ya buɗe idanuwan shi, ya ɗauki wayan shi, ya nemi namban dakta da sauri ya yi dialing. Ringing ɗaya ya ɗauka. Dad ya ce, "Saurara ka ji ni, change of plans, zan yi doubling payment ɗinka da ko ma nawa kake so." Ya shiga kora mai magana. Dakta ya ce, "Senator, all these risks da kake taking, is this girl worth it? Banda haka, kaga yadda matarka ta damu kuwa, ka san tana da low blood pressure, wani abu ya same ta fa ya za ka yi?" Tsaki da ya ce, "Wannan kyau ta mutu ma ba matsala ba ce. Ni dai kawai ka ji abin da na faɗa maka, shi za ka yi idan ka zo an jima. Yarinyan ba matsala ta ba ce, ambassador na NYC NY a nan Najeriya is like really my best friend in this one. So visa da passport ɗinta can never be a problem. Shi kuma na gaya ma muna zuwa can za mu dawo da shi ya dawo Naija ya ɗauko wani abu. Idan ya taho, idan ban ci yarinyar nan ba, billahi lazi ba sunana Abdullahi ba. Ka rasa maganar. Ni dai ka ji abin da na faɗa maka, shi za ka yi idan ma ka zo an jima. Yarinyan ba matsala ta ba ce, ambassador na NY a nan Najeriya abokina ne sosai, ina ji da shi a duniyan nan. So visa da passport ɗinta can never be a problem. Shi kuma na gaya ma muna zuwa can za mu dawo da shi ya dawo Najeriya ya ɗauko wani abu. Idan ya taho, idan ban ci yarinyar nan ba, billahi lazi ba sunana Abdullahi ba." Ƙarasa maganar su suka yi, Dad ya katse wayan ya ijiye ya koma ya kwanta kamar hawa yana ɓata rai ya ce, "Wallahi ƙaryar rashin lafiya ma babban aiki ne, duwawuna duk sun yi tsami da kwanciya. Fitinannen yaran nan zuwa ya bi yarinyar nan gidan Hajiya ne wai." Da sauri ya ce, "Haba Asad, ai zai ji kunya wajajen ɗaya ya fita daga nan fa." "To idan ma ba wajen ta ya je ba, ina ya je? Sharif ya neme shi ma ya rasa. Da na ce a nemo min shi." Wani abu ne ya tokare mai wuya, a hankali ya ce, "I will make sure daga yau har mu je NY na aiko ka back home. Ba ka ƙara cin yarinyar nan, shege shege jarababbe kawai." Sai da ya bi ta ya kwakule ta, ya kwakule musu ya cikin daren nan, dan iskan yaro. Zan nuna maka ni ubanka na fika wayo kuma na fika jaraba. Ba ka ƙara cin yarinyar nan sai na ci ta. Cikin wata kalan murya yana lumshe idanuwa yake magana ya ce, "Do'a baby." Yayi maganan yana shafa gaban shi da ya wani irin tashi. Murya can ƙasa ya ce, "Wallahi ina so in ci ki bala'in sosai. Sannan ina son na sha miki wannan nonuwan ta don Allah Allah ya miki ƙirji, yo Allah na, yaron nan na shan daɗi, shege ja'iri, amma baya taɓa nunawa. Na samu yarinya kamar Du'a na ci, ai wallahi sai duniya ta san na ci mace. Yarinya ko kin ƙarƙashin albarka, wayyo Allah na." Ya sake damƙe abun nan nashi da ta tashi sosai, dama gashi Allah ya bashi ita enough. Halan shi ɗan shi ya gado, shi yasa ma ɗan nashi ma ya tashi ya kai nashi na sau biyu ga uban jijiya. Jin sawun tafiya yasa da sauri ya cire hannuwan shi akan abun nashi, dan kwantar da ita ya riƙe yana lumshe idanuwa. Ammi ce ta shigo ɗakin sanye da hijabinta. Wannan kenan. Sai da ya sallan asuba sannan ya fita daga masallaci yana kallon gidansu grandma kamar ma ya shiga ya dubo ta, dan shi kanshi ya san ya bata wahala jiya, amma dai ya daure ya wuce ya shiga gidansu. Direct flat ɗinsu ya wuce, wanka ya ƙara yowa, sannan ya shirya cikin wani milk triquarter da maroon T-shirt. Ya fito, ya yi flat ɗinsu, su Rahima ya gani suna gyaran dining da Anisa da duk ta dame hannuwanta duk da ma ya warke. Gaishe shi duk suka yi amma kallon su ma bai ishe shi ba, ya wuce sama. Bai ma karasa kaiwa sama ba sai ga daktan Dad ya shigo, hakan yasa Asad ɗin ya juyo yana kallon shi yana sanye cikin riga da wando. Ya riƙe lab coat ɗin shi da wani jaka a hannuwan shi, wuyan shi rataye da wani stethoscope. Murmushi yayi ya ce, "Asad, na gajiya." Hankali ya ce, "Good morning."
Sannan ya wuce. Dakta na biye da shi suka yi ɗakin Dad. A tare suka shiga. Sharif da Ammi ne a ɗakin suna kusa da Dad da ya farka. Idanuwan shi biyu Ammi na ba shi kamun da ya sa ta dafa mai. Dakta na ganin Ammi ya ce, "Madam, ba na ce ki huta ba? Ga maza nan, ki ba su su bashi. You need rest." Dan murmushi ta yi tana ɗaukan hanky tana goge ma Dad ɗin baki. A hankali da ya kama hannuwanta ya ɗaura kan ƙirjin shi, sannan ya kalli dakta ya ce, "My wife is my entire life, ko?" Gyaɗa mai kai kawai Ammi ta yi. Sharif ya yi murmushi. Asad shi ai yana tsaye. Dakta ya ce, "Ka gama? Don ina so na ɗan duba ka and make decision as soon as possible." A hankali da ya kalli Ammi ya ce, "Bari dai dakta ya duba ni ko?" Tashi Ammi ta a hankali ta matsa, hakan ya sa dakta ya zo wajen yana duba kafan da dai alaman wannan ciwo paralyze ko ake faɗin shi. Ya mintsili kafan ya jijjiga, amma Dad ɗin ya ƙi motsi da ita. Sannan ya auna BP shi. Kafin nan ya juya ya kalli Asad da idanuwan shi kur akan dakta ya ce, "BP shi ya sauka sosai, but har yanzu kafan baya responding, kuma zazzaɓi ya sauka sosai ina ga." Da sauri Dad ya ce, "Dakta, please, ni da yarana will leave the country. I have office to run. Ƙafata is my everything. Ni da nake so next year nake so na yi contesting for Senate president, my leg have to be well." A jiyan zuciya dakta ya ce, "Okay, in that case zan tura ka hospital ɗin da na yi aiki a NYC, asibitin a specialist in stroke da mutuwan jiki haka." A hankali Dad ya ce, "Okay, contact them, zan ɗauke ka za ka bi ni. Sai yara na Asad da Sharif. Asad is newly married, don haka ma ka ɗauki matarka. Sai kuma my wife, ko sweetheart?" Gyaɗa mai kai kawai Ammi ta a hankali. Dad ya dubi Sharif ya ce, "Ka je ofis ɗina. Zan ma Senator Tahir magana. Zai baka details, private jet za mu bi. Asad, kai ka zauna da ni a nan. Doctor, go and get ready. Dole na riƙe ka, kana kaina. I won't risk my head for anything." Kallon Asad Sharif ya yi, ya ga wayan shi yake dannawa. Dad da ya ga Sharif ɗin ya ce, "Lafiya kake kallon Asad?" A hankali Sharif ya ce, "Dad, Dua does not have any papers." A hankali kamar mara lafiya Dad ya ce, "Ambassador su abokina ne kaji." Wani kalan tarin ƙarya ya fara da sauri yana Asad ya kalle shi, dakta ya yi kanshi ya ce, "Ka daina magana da yawa don Allah, calm down, calm down." Gyaɗa mai kai kawai Dad ɗin yayi yana kama hannuwan Ammi da har ta zo kusa da shi. Sharif kuma ya wuce. Sallaman grandma da suka je sa duk suka ɗago kai. Shi shigowa ɗakin ta tana kallon Dad ta ce, "Allah sarki, sannu baban Asad, sannu. Ya ƙarfin jikin naka, sannu fa." A hankali Asad ke kallon kofan har da leƙawa yake kallo ɗaya Ammi ta mai, sannan ta yi murmushi ta ce, "Ina kwana, Hajiya?" Zama kan kujeran grandma ta ce, "Lafiya lau wallahi, ya mai jiki?" A hankali ta ce, "Ya ji sauƙi. Where is my daughter?" Baki grandma ta taɓe ta ce, "Wallahi na baro ta a gida tana bacci, ta tashi jikinta zafi, gashi nan ta yi ma very weak. Shine na ce ta kwanta, an jima sai ta shigo." A hankali da ya ce, "Ta yi wani abun da daddare ne da ta yi weak?" Da sauri grandma ta ce, "A wallahi, to menene za ta yi, ita ba 'yar gidana ba? Bari menene barin min gida ni zama za ta yi yau, in ba haka ba ma mutum ma zai fara biyan kuɗin haya wallahi." Ta yi magana tana hararan Asad. Dan murmushi ya ce, "Grandma, good morning." Dan dariya Ammi ta ce, "Da yake ma kun fi kusa." Tashi ta kalli Asad ta ce, "Stay with your dad. Dakta, bari mu je can ko?" To, dakta ya ce, sannan suka fice ita da grandma. Grandma na mamakin Asad, jibe shi kamar ma ba shi ne ya shigo mata gida tsakiyar dare ba. Ba ta da nauyin bacci, daga buga gate ɗin da ya yi na gidan ta farka. Ta tashi ta ɗaga labule ta ga me ke faruwa a gaban security. A gabanta security ke tambayan waye. Asad ya shigo ya shiga ɗakin Du'a, daga nan murmushi abin ya bata. Ta koma ta yi baccinta. Ba ta buƙatan ta san ma meye sauran, asali ma farin ciki ta yi yanda ma yake son jikanta, shi yasa ma ita kuma ta yi alkawarin za ta zuba last kobo ɗinta a gyara Du'a, don mace dai sai da gyara, mace ba za ta taɓa zama babu gyara ba. Duk ƙoƙarinta za ta yi ta kalli Du'a ta zama cikakkiyar ɗiya mace wacce za ta iya duk wani abun da ɗiya mace za ta yi a duniya. Wannan halin nashi na miskilanci sai ya hau kanta ya yi kuka tsabagen daɗin da zai ji a jikinta. Yanzu haka ma yau ɗin nan wasu magungunan da ta biya kusan naira miliyan 3 za su sauka daga ƙasar Sudan. Wannan na amarci kaɗai ya je. Wannan na amarci ne kaɗai ma ya je ke biyo ta da daddare, bari ta sha ma na Sudan. Halan ma a gaban mutane sai ya dinga lalubarta. Murmushi ta ƙare ta ce, "Dole ki zagi damtse, Du'a. Ki riga da kin shigo gidan nan a jinin su yake, wallahi dukkanin su kakaf jarababbu ne." Ta daɗe a wajen Ammi tana ba ta shawara ta rage damuwa don ta san yadda Ammi ke son Dad. Ammi ta ba ta labarin za su je New York City cikin kwanan nan, an fitar da Dad har da Du'a sosai. Grandma ta ji daɗi. Sai wajajen ƙarfe 1 ta bar gidan ta koma gidansu. Sama ta wuce a hankali ta buɗe ƙofar ɗakin. Du'a ta gani zaune a kan gadonta da ta ga an canza bedsheet ga baki ɗaya, ta yi laƙwa-laƙwa, ta yi wani irin kyau da ita. Idan ka kalle ta sai ka ƙara kallon ta. Tana sanye ne cikin wata atamfa doguwar riga da ta kama ta sosai, kana ganin saman white khaki boobs ɗinta. Tana shan wani yogurt ɗin magani da grandma ta sa Razika ta bata, kanta babu ɗan kwali. Uban gashin kanta nan duk sun bi sun tattare saboda ruwan da ta suka sha kullum. Ganin grandma ya sa ta murmushi a hankali. Grandma ta ce, "Ashe ma kin tashi a jikin?" A hankali ta ce, "Da sauƙi, grandma." Murmushi grandma ta mata, sannan ta zo ta kusa ita da ita ta zauna, ganin yadda duk fuskan yarinyar yayi kamar ma jira ma Du'a take. Faɗawa jikin grandma ta fashe da kuka sosai, ta ce, "Grandma, wallahi ni bana son ya Asad. Shi ne yasa na aure shi. Grandma, wallahi tsoron shi nake ji, kin ga ko kashe ni ma zai ko jiya." Buge mata baki grandma ta yi da hannuwa, hakan yasa ta yi shiru, ta sake fashewa da kuka, ta ma kasa magana. A hankali grandma ta kankame jikan nata, murya can ƙasa ta ce, "Du'a, saurara ki ji, har yanzu kallon kanki kike kamar wata 'yar yarinya, but the truth is you are not anymore, so dole yanzu you need to wake up to reality and face life. Na riga da na aurar da ke, ban isa na ce ma Asad ga lokacin da zai nemi matar shi ko ga lokacin da ba zai nemi matar shi ba. Tashi ki gani." A hankali Du'a ta tashi daga jikinta ta zauna tana kallon grandma. Grandma ta ce, "Now stop kuka." Hannu ta sa ta goge hawayen da tas, sannan grandma ta ce, "Ɗazun kin ce wani abu Asad ya saki, Asad ne ya sa kika aure shi ko?" Gyaɗa mata grandma ɗin kai ta yi alamar eh. Grandma ta ce, "How?" A hankali ta ba ma grandma labarin komai from A to Z. Grandma feel proud of Asad over. Murmushi ta ce, "Du'a, tun da na san Asad ban ma taɓa ganin ya kula mace ba, balle ma ya ma mace kalan san da yake miki, but yanzu is time da Du'a you will deal with him cuddly, but ina so ki daina maganan zaki rabu da shi, ba ki son shi, ki bari. Shi aure da soyayya gina shi ake. Look at your husband Asad, look at him ba da fuskan tsoro ba, look at him as a human that he is and love anything you found about him loyal, lovable. Today and now shall be the last day da zaki ji tsoron Asad. Kin ji? Kin ji ko?" Gyaɗa mata kai Du'a kawai ke yi da sauri, tana jin wani ƙarfi da kewan zuciya a ranta da kuma daƙewa da ƙoƙari da jarumta. Murmushi grandma ta sake ta ce, "Amma Asad, idan ban ci ƙaniyanka ba, ba zan ji daɗi ba. Jikata kama wayo ko? Ka aure cikin sauƙi haka?" Sannan ta kalli Du'a da ke kallon TV ta ce, ke mace da ke kallonta kamar mai kallon TV, ta ce, "Ke mace ce Du'a, lokaci yayi da zaki fara ɗaukan kanki da some daraja and muhimmanci. Show Asad he treated you wrongly. Show him ke mace ce and make him how before you, beg you and tell you how much you mean to him. Kina ji na?" Gyaɗa ma grandma ɗin kai ta yi. Grandma ta ce, Karki sake ki ji tsoron Asad na son ki. Kamar maran shi ba zai taɓa iya miki komai ba. Babu abin da zai iya miki ko da ya taso. Ki tsaya ki kalle shi a idanuwa, ki bashi word da zai ji a kwanyen shi, zai san yes, hannun agogo fa ya juya ɗayan kwanan nan. Gyaɗa ma grandma kai kawai ta yi ta a hankali cikin tone na kuka ta ce, "Grandma, to ban san abun nan da zafi yake min." Ɗan dariya grandma ta yi ta ce, "Okay, I will make sure yau kin kwana a nan. Na kulle ƙofan falo saboda kar ya zo, saboda ki huta yau, jikin ki ya ɗan warke kafin ya ƙara zuwa miki.
But after today, Du'a, dole you just have to learn how to carry and like I say, this is your life now. Reality ɗinki, Asad shine mijinki. Daure ki biya mai buƙatan shi, ki ba shi haƙƙin shi Du'a, kar ki jefa shi wani hali. Asad is very young, ki ba shi yana karɓan haƙƙin shi saboda ke amarya ce. Amma za ki zo ki saba, kawai dai ki daure ki zama mai juriya, kin ji? Yanzu an jima da zaran an kira la'asar yana masallaci, sai ki wuf ki je gidan ki gaida baban mijinki da miji da ammi, ki taho ki dawo nan kafin ya turnuƙe ki a wurin, kin ji ko? Kar ki faɗa mu, akwai wasu magunguna yanzu haka ma direba na ya je karɓowa, wallahi wallahi a sassa yayi miki kuka. Waye shi? Za mu tattaka shi, zai san yanzu ya auri mace. Yanda ma kike da kyan nan, sannan ma kika kai mai budurcinki ya ɓare, ai wallahi sai kin taka shi kin yi tafiya a kan shi yadda kika ga dama. Ihu ko sakin taushi, ihu ko sai kin kulle mar baki, kin danne ta, kin riƙe ta, kin hana ta ta yi motsi. Share hawayenki, kin ji ko? Ki daina kuka. Kuka kuma yanzu ki bar yin shi, na hana ki, na hana ki, kin ki bari. Asad za ki bar kuka, kin ji? Yanzu kan kin girma, kar ki dinga yin kuka, ki bar masa kukan, kin ji ko? Idan magungunan nan suka iso, kar ki sake ki yi wasa da su, kin ji ko? Gyaɗa ma grandma kai kawai ta yi da sauri tana murmushi. Grandma ta ce, sannan ko da wasa sirrin gidanki kar na ji a waje, ni ne komai naki Du'a. Your mother, your sister, your auntie and your friend, your grandma, your baba and mama. Ko me ke damun ki, tell me, kin ji? Gyaɗa mata kai kawai ta yi. Grandma ta ce, don't worry. Asad ya gama shiga hannu, mu yi murna ko? Ki murna, kin ji ko? Ki murna. To, don't worry, kuma littafin Asad ya kusa karewa, ku yi haƙuri, kun ji ko? Mu yi murna, ku yi murna, dukan mu haɗu mu yi murna. Littafin ya kusa kare, yaware. Sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wanda da wannan ɗin da na gaban ɗin fa, ba fa na ci har DM ba, da wannan da na gaba ɗin ƙarshe ne, wato tare suka fito. Mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, Asad da Du'a.